لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau na muna 2 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Har yanzu dai bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa na tallafawa marayu. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. A yau ma wani bawan Allah ya aika wa marayu da gudunmuwa ta akawun na marayu na kuɗi naira 150,000. Wani bawan Allah ya aika da naira 45,000. Akwai Yunus Qaribullah ya aiko da gudunmuwa wa marayu ta naira 20,000. Wani bawan Allah naira 30,000. Akwai Aminu M Masanawa naira 1,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Khadija Abdullahi naira 500. Wani bawan Allah naira 4,000. Wani bawan Allah naira 1,500. Aisha Isa Mrs. ta aiko marayu da naira 2,000. Muhammad Aliyu Turaki naira 5,000. Ibrahim Ismail Kailani naira 1,000. Mustapha Aliyu Idris naira 1,000. Safiya Umar naira 1,000. Wani bawan Allah naira 20,000. Aisha Harun Salihu naira 10,000. Ibrahim Musa naira 2,000. Bilkisu Isiyaku naira 5,000. Amina Lami Aliyu naira 2,000. Hussaini Hudu naira 1,000. Samira M Magaji naira 1,000. Idris Ahmad Achama naira 40,000. Sabira M Mu'azu naira 1,000. Wani bawan Allah naira 20,000. Wani bawan Allah naira 15,000. Sai Faisal Usman Muhammad naira 10,000. Sai wani bawan Allah shi ma da bai ambaci sunansa ba naira 30,000. Sai Zainab Rabi'u naira 1,000. Akwai Muhammad Idris naira 500. Duka wa'annan bayan Allah da suka aika da gudunmuwa wato zuwa ga wa'annan marayu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi duke su albarka, Allah ka tsare su, ka tsare zuri'arsu, Allah ka sa su yi makwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai Rabi'u Bello ya aiko mu marayu gudunmuwa naira 20,000. Wasu bayan Allah su uku sun yi haɗin gwiwa Suka aiko wa marayu da tallafin naira 15,000. Wasu bayin Allah su 11 sun ba marayu gudunmuwa ta haɗin gwiwa naira 22,000. Sai wasu bayin Allah su uku sun ba da naira 9,000. Sai wasu bayin Allah su 19 suka yi karo-karo na 1,000 suka ba marayu gudunmuwa ta 19,000. Sai wasu bayin Allah su 17 suka yi karo-karo na 500-500 suka ba marayu gudunmuwa ta naira 8,500. Total na gudunmuwar da aka aiko wa marayu ta akawun a yau shine naira 529,000. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah ka duke su albarka. Allah ka lura da 'ya'yansu sanda za su zama marayu. Allah ka lulluɓe iyayensu da rahama. In suna da rai, Allah ka musu albarka. Da mu da su duka, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Akawun na marayu, kada a manta, Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Muna ci gaba da yin addu'a. Wannan jarabawa da ake ta fama da ita a duniya da wannan ƙasa, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana wannan musiba. Mace-mace da ake ta yi, Allah ka kawo mana sauƙinsu. Mukan ba da misali da jihar Kano, yanzu abin ya shafi har da jihar Sokoto, nan ma abin da yake ta faruwa kenan. Yanzu haka mun yi rashi na ma'ajinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto, Malam Usman, wanda muka fi sani da Malam Malami Ma'aji Angorogo, dattijo mutumin kirki na tsatse mai amana, bawan Allah. Allah ka gafarta mishi. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ka yi zuri'arsa albarka. Shi kuma shugaban Izala namu na jihar Sokoto, Alhaji Awal Romo, da shugaban majalisar malamai Alhaji Mai Damma, Sheikh Mai Damma Shagari, da sauran abokanan aikin su da suka rasa dan uwa abokin aiki, da sauran jama'ar Ahlus Sunna duka na Sokoto, muna gabatar musu da ta'aziyya. Allah ya ba su zuciyar ɗaukar wannan rashi da aka yi, domin rashi ne da ya shafi kowa da kowa. Muna ƙara kira zuwa ga ainihin gwamnatin tarayya da lalle a kalli jihar Kano da ido na rahama. Jihar Kano tana da buƙatar a taimaka mata. Akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta kai agaji da taimako wa jihar Kano, la'akari da abubuwan da suke faruwa, adadi da yake ƙaruwa na masu kamuwa da wannan cuta a jihar Kano. Abun yana da tada hankali ƙwarai da gaske. Babu shakka jihar Kano tana iya ƙoƙarinta, amma ita kaɗai ba za ta iya ba. Kamar yadda gwamnatin tarayya ta taimaka wa jihar Lagos, to jihar Kano kusan ma ta fi cancanta da buƙatan a kawo mata irin wannan tallafi na gaugawa. Saboda haka muna kira, lalle gwamnati akwai buƙatan ta kalli jihar Kano. Babu masoya kamar mutanen jihar Kano. Duk lokacin da masoyi ya shiga matsala, to kuma a lokacin ne za a sakanka masa ƙaunarsa da soyayyar da ya nuna. A tallafa wa'annan bayin Allah, abubuwan da suke faruwa suna ƙara tada hankali. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka yaye wannan ciwo daga dukkan jihohinmu na Najeriya.
Amin.
Allah ka yaye wannan ciwo daga dukkan ƙasashenmu na duniya. Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali da nutsuwa. Alaramma, ina muka kwana?
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Jiya mun karanta inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana alƙawarinsa mu cika shi, a inda muka bayyana cewa alƙawarin Allah ya kasu kashi uku, da ya ce wa bi ahadillahi aufu. Abu na farko shine alƙawari na bauta da muka yi Ubangiji. Mun karanta ayoyi da Allah ya yi mana ishara zuwa ga wannan alƙawari. Alƙawari na biyu shine alƙawura na bakance da muka yi wa Allah cewa za mu yi masa wata ibada ta musamman. To wannan alƙawari da mu muka yanka wa kanmu da kanmu, muka ɗauka wa Allah wannan alƙawari, to shi ma irin wannan alƙawari akwai buƙatar mu cika shi. Alƙawari na uku shine alƙawarin da muka yi tsakaninmu da bayi. Shi ma wannan alƙawari da muka yi tsakaninmu da bayi, duk da tsakaninmu da bayi muka yi, to Allah shine mai shaida akan wannan alƙawari. To wajibi ne wannan alƙawari shi ba mu cika shi. Allah Maɗaukakin sarki Ya yi mana maganganu da yawa a Ƙur'ani mai girma akan muhimmancin cika alkawari wato da ke tsakaninmu da bayi 'yan uwanmu. A irin wannan ne Allah maɗaukin sarki ke cewa wa aufu bil ahadi innal ahada.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alkawari in ji Allah. Innal ahada kana mas'ula, lalle alkawari abun tambaya ne. Alkawarin da ka san ba za ka cika ba, kar ka ɗauka. Ko matarka kar ka mata alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba. Ko ɗanka kar ka masa alkawarin da ba za ka iya cikawa ba. Ɗan siyasa kar ka yadda kai wa al'ummarka alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba. Kai dai buƙatar ka ci zaɓe, kai ta ɗiba musu alkawari na yaudara, ka san ƙarya kake ba za ka iya ba. To ka kinkimo kanka bala'i da baka san yadda za ka da shi a lahira ba. A'a, duk sanda za ka ɗauki alkawari, ka ɗauka da zimmar cewa za ka cika wannan alkawari. Alkawari da amana Allah ya haɗa su wuri ɗaya magana a kansu. Ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah yana lissafa mutanen kirki masu samun babban rabo a lahira. Sai Allah ya ce wallazina hum, da waɗannan waɗanda su li amanatihim, dangane da amanoninsu, wa adihim, da alƙawuransu, ra'un, suna ainihin wato cikawa. In an ba su amana za su tsare ba gara ba zago. Idan suka ɗau alƙawari za su cika alƙawari. Babu shakka wannan shine cikakken mutum. Wannan shine mutum mai kwarjini, shine mutum mai mutunci. Dama summiyal mar'u mar'an li muru'atihi. An kira mutum mutum ne saboda mutuncin shi. Idan mutum ya rasa mutunci sai ya zama ba mutum ba, sai ya koma mutum mutumi. Shi yasa zaka ji ana cewa wane mutum ne, wani kuma ka ji an ce wane ba mutum ba ne. To riƙe amana da cika alƙawari yana daga abin da yake maida mutum mutum. Saboda haka duk alƙawarin da muka ɗauka da bayi, mu yi ƙoƙari mu ga mun cika wannan alƙawari. Allah maɗaukin sarki a suratul Baqara ya ce laysal bir an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
A cikin wannan doguwar aya da Allah ya karanta mana, Allah ya lissafo wasu bayinsa na ƙwarai da ya ƙarshe kuma ya ba su wani irin certificate. Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne masu imani na gaskiya, da suka ce la ilaha illallah da gaske suke, da suka ce Muhammadu Rasulullah da gaske suke. Kuma Allah ya ce wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu takawa. Allah ya ba su daraja ta ƙololuwa da kowane bawa yake so ya cin mata, ita ce daraja ta takawa. To a cikin wayannan mutane da Allah ya lissafo da ya ba su wayannan manya-manyan certificate guda biyu, akwai waɗanda ya ce musu wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, da waɗanda suke cika alƙawarinsu yayin da suke alƙawari. Kenan alamar mai gaskiya a imani akwai cika alƙawari a ciki. Alamar muttaki mai takawa mai tsoron Allah akwai cika alƙawari a ciki. Rashin cika alƙawari siffa ce ta kafirai, ba siffa ce ta masu imani ba. Qur'ani mai girma cewa inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. إن شر الدواب كفروا فهم لا يؤمنون.
Daidai ne, Alaramma.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Fa imma taskafannahum fil harbi.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah madaukin sarki ce inna sharrar dawabi inda Allah, duk wata dabba da ke rarrafe a bayan ƙasa, in an ce dabba, kullama ya dubbu ala wajhil ard, duk abin da ke tattakawa a bayan ƙasa dabba ne. Allah ya ce to duk wani abu da ke rarrafe a wannan ƙasar wanda ya fi sharri, Allah ya ce su ne a kafirai. Allah ya ce fahum la yu'minun, ba su yin imani. Ya siffar kafiran nan suke? Allah ya ce allazina ahadta minhu, su ne waɗanda idan kai alƙawari da su, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanquduna ahdahum fi kulli marrati, a kowane karo sai sun warware alƙawarin, ba za su iya cika maka alƙawari ba. Fahum la yattaqun, ba sa ke alƙawari, inji Allah. Kenan siffa ce ta kafirai rashin kiyaye alƙawari, ba siffa ce ta musulmi mai imani ba. Yanzu zaka je wajen babban mutum a ofis, ya ce to kaga ina sauri zan bar ofis, amma ka sake dawowa. Ka ce ranka daɗe shi zan dawo. Ya ce jira in duba. Ya ɗauko diyari yana buɗewa, ya ce ka dawo ranar 27 ga watan Fabrairu. Kai kuma dudu sakare ka ɗauka da gaske ke, baka san cewa sai da ya duba ranar da ya tabbatar da yana Lagos a ranar sannan ya baka ranar ba. Sai ran da ka zo a ce maka baya nan, kar ka ɗauka wani sabon abu ya taso. Dama sai da ya duba ya tabbatar da ranar da bai nan kamin ya baka, saboda cin amana da rashin alƙawari. Ya ku bayan Allah, mu gane alƙawari yana da girma a wajen Allah madaukin sarki. Allah ya ce warware alƙawari aikin kafirai ne. Inna sharrad dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai Allah ya ce to fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yazakkaru. Allah ya ce duk ran da ka haɗu da su a fagen daga wa'annan masu rawar alƙawarin, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kai rugurugu da su yadda waɗanda ke da shirin karya alƙawari nan gaba daga baya ma in suka ga abin da suka musu ba za su sake gwada karya maka alƙawari ba. Domin addinin musulunci addini da ɗauki alƙawari da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce fasharrid bihim man khalfahum, ba wai su tukuna yanzu ba, ana so ka musu abin da wanda ke bayan su ma nan gaba ba zai sake tunanin karya maka alƙawari idan kun yi alƙawari tare ba. Kenan kiyaye alƙawari siffa ce ta allazina sadaku, siffa ce ta almuttaqun. Karya alƙawari siffa ce ta sharrar dawabi, allazina kafaru, allazina la yu'minun, su ne masu wannan siffa ne. A musulunci ko kafiri kai wa alƙawari, to ka tabbatar da cewa ka cika mashi alƙawarin da kai. Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasuli.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Allah madaukin sarki ce ta yaya mushrikai za su zama suna da alƙawari a wajen Allah, suna da alƙawari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Al'ada su ne warware alƙawari, ba gaskiya a ciki. Allah ce illal ladina ahadtum indal masjidil haram, waɗannan mushrikai da kuka yi alƙawari da su a gindin ɗakin Ka'aba, Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Duk da an baka daman ka yaƙe su mushrikai gaba ɗaya, to su matuƙar sun tsaya kan alƙawarin da kuka yi da su, ka tabbatar ka tsaya kan alƙawarin, ba idan ka taɓa su. Kenan ko da mushriki ka yi wa alƙawari, Allah ya warware dukkan alƙawarin da aka yi a yaƙi mushrikai, a tabbatar da tauhidi da aƙida. Amma Allah ya ce waɗanda aka yi alƙawari da su suka cika alƙawarin da aka yi, to ban da su, su dole a cika musu alƙawarin har sai mudda alƙawarin da aka yi da su ta ƙare. In ya so daga nan ko a wani sabon alƙawarin, ko kuma ba buƙatar sabon alƙawarin, a jalayi a ci gaba da yaƙi, amma dai alƙawarin da aka ɗauka musu dole a cika. To idan an ce mushriki ma wanda bai da la ilaha illallah ba, mai yau gunki sujada, mai yaƙan musulmi, idan an yi alƙawari da shi a cika alƙawarin da aka yi mashi, to me kake tsammani alƙawarin da kai da ɗan uwanka musulmi? Me kake tsammani alƙawarin da kai a matsayinka na shugaba da mabiyanka? Me kake tsammani alƙawarin da kai da iyalinka wacce ta yadda da kai? Me kake tsammanin alƙawarin da kai wa ɗanka da ka haifa?
Me kake tsammanin alƙawarin da kai wa yaronka a shago? Ka ɗauko yaro ka ce na maka alƙawarin in ka zauna ka riƙe mun amana, bayan shekara kaza zan yaye ka, in maka kaza, in maka kaza. Sai lokacin ya kusa ka ƙirƙiro masa laifi saboda kana so ka saba wannan alƙawari. Ƙarshe ka kore shi, ka wulaƙanta shi. Ya za ka yi da wannan zunubin gaban Allah ranar tashin alƙiyama? Allah ka gafarta mana. Wa'annan alƙawura su ne alƙawuran da Allah maɗaukin sarki ya ambata mana a cikin wannan aya, ya ce lalle mu cika waɗannan alƙawura da ya ce wa bi ahadillahi aufu. Da alƙawarin Allah maɗaukin sarki, wato mu tabbatar da mun cika su. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce zalikum zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkaru.
وصاكم به
Wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi domin ku wa'aztu. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Allah ka sa mu cikin mu'mine na gaskiya waɗanda aka yi musu wa'azi suke wa'azantuwa. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Sai wasiya ta 10. Mun ce aya ta farko tana ɗauke da wasiya guda biyar. Aya ta biyu tana ɗauke da wasiya guda huɗu. Sai aya ta uku ita ke ɗauke da wasiya guda ɗaya. Wasiya mai ƙarfi wacce da ita aka ɗaure, kamar igiya ce da aka ɗaura wa'yancan wasiyoyi guda tara da su. Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqima. Lalle wannan ita ce hanya ta, inji Allah. Mustaqiman, ga ta nan a miƙe ɗaudar, inji Allah. Allah ya ce fattabi'uhu, to ku bi wannan hanya. Allah ya ce wala tattabi'us subul, kar ku bi wasu 'yan hanyoyi. Da kun bi wasu 'yan hanyoyi kun bar wannan babban titi. Allah ya ce fatafarraqa bikum an sabilihi. 'Yan ƙananan hanyoyin nan za su raba ku da wannan hanyar ta Allah madaukakin sarki. Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu takawa. Ya ku bayin Allah, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sauka masa da wannan aya, domin yana son sahabbai su fahimci ayar, sai da ya musu yadda headmaster yake wa ɗaliban firamare 'yan aji ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa ya zana musu, ya yi demonstrating musu, domin yana so kowa ya fahimci saƙon. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗa lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaɗa. Manzon Allah ya ja mana wani layi a ƙasa, ya ja layin a miƙe, sai ya nuna mana wannan layi, ya ce haza sabilullah. Wannan miƙaƙƙen layi da kuka na zana, to shine hanyar Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa kaɗa kuɗuɗan, sannan sai manzon Allah ya ja wasu ‘yan ƙananan layuka an yamini hazal kaɗ wa an shimalihi. A gefen wannan miƙaƙƙen layi sai manzon Allah ya ja wasu ƙananan layuka ta gefen dama, ya ja wasu ƙananan layuka ta gefen hagu. Sai manzon Allah ya ce wa hazihi as-subul. Wayannan ‘yan ƙananan layuka da kuka gani daga jikin wannan miƙaƙƙen layi da suka yi gefe, to wayannan su ake cewa ‘yan hanyoyi, su ake cewa bidi'o'i. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wayannan ‘yan hanyoyi su ke raba al'umma daga wannan miƙaƙƙiyar hanya ta Allah. Kuma wa ala kulli sabilin, a bisa kowace hanya cikin wayannan ‘yan hanyoyi akwai shaiɗanin ya da'u ilaiha, akwai wani shaiɗani da yake kira zuwa ga wannan hanyar. Duk inda ɓata yake sai ya samu mai kare shi, mai kira zuwa gare shi. Kenan hanyar Allah a miƙe take ɗoɗar, ita ake cewa siraɗin mustaqim. Wannan ne dalilin da yasa Alƙur'ani mai girma wannan hanya siraɗin mustaqim ya cikakken bayani a kanta da alamominta da yadda ake gane ta, domin al'umma ta samu tsira. Da ka sauka daga kan wannan hanya, shikenan ka ɓata. Ba a kiran ka shiryayye sai kana doron wannan hanya. Wannan hanyar ita ce wacce muke ta addu'a a sallah, muke cewa Allah ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ita ce hanyar da muke cewa ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, domin hanyar ta Allah ce kuma ita kaɗai ke kaiwa zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya ce qala haza siratun alayya
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah ya ce wannan ita kenan hanya guda ɗaya ɗoɗar wacce za ta kawo ka a miƙe har waje na, inji Allah madaukakin sarki. Ita ce wace hanya? Ita ce wannan hanyar siratal mustaqim. Ita wannan siratal mustaqim Abin da zai baka mamaki a kanta, ba mai iya shiryar da kai kan wannan hanya sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗai ke ɗora ka a kanta. Shi yasa kake addu'a a sallah kake cewa ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a suratul Baqara ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
A ba mu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
A wani wurin ya ce man yasha illahu yudlilhu.
من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Ya ce qul innani hadani rabbi.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shirye da wanda ya ga damar shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe ita wannan hanyar Allah ne kaɗai ke iya shirye da kai. Allah ya ce man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga dama sai ya batar da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya dora shi akan siratin mustaqim. Kenan Allah ne kaɗai ke iya dora ka akan wannan hanyar. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kul, ka shelanta wa mutanen duniya, innani, lalle ni, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadani rabbi ila siratin mustaqim, Ubangiji na ya shirye da ni zuwa hanya madaidaiciya. Ashe shi kansa annabin wa ya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya?
Allah.
Allah madaukin sarki. Ita wannan hanya madaidaiciya Allah ne kaɗai ke iya maka muwafaka ya ɗora ka akan ta. Mai ta maimaitawa kamar yadda muke maimaitawa a sallah, ya Allah ka shirye da mu wannan hanya madaidaiciya. Allah kar ka bar mu bata daga kan wannan hanya madaidaiciya. Alama ta biyu da za ka gane ita wannan hanya madaidaiciya, malamai suka ce ita ce hanyar annabawa. Duk annabawan da Allah maɗaukin sarki ya turo akan wannan hanya suke. Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan hanyar yake, kamar yadda Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah rama je ka suratul Zukhruf, fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana sun tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan siratal mustaqim hanyar sa ce, ita ce hanyar da yake kanta. Allah da kansa yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka, lalle kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, laminal mursalin, kana cikin manzanni. Domin kafirai sun ce lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah ya karyata su, Allah ya rantse ya ce innaka, lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka kawo lamun na rantsuwa, laminal mursalin, wallahi kana cikin manzanni inji Allah. Sai Allah ya ce ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya inji Allah. A waccan aya Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, lalle mun maka budi budi bayyananne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama an tambayi Allah saboda me? Allah ya ce liyaghfira laka Allah, domin Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata na laifinka, wa ma ta'akkara, da abin da ya jinkirta, wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa akan ka. Annabi dan gatan Allah, da abin da ya gabata da abin da ya jinkirta duk Allah ya yafe mashi. Sannan Allah ya cika masa ni'ima. Sai kuma Allah ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima, sannan Allah ya shiryar da ke hanya madaidaiciya. A wannan aya ta suratul Zukhruf Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka, kai riko da abin da aka yi maka wahayi na Alqur'ani mai girma, Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu iko riƙe Qur'ani kankan. Allah kar ka bar mu rabu da Alqur'ani mai girma. Fastamsik billazi uhiya ilayka. Sai Allah ya ce innaka ala siratin mustaqim. Lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya madaidaiciya kake. Kenan wannan siratin mustaqim ita ce hanyar annabawa, ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba. Annabi Ibrahim, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya kasance jagora ne, ummatan ai imaman, ya kasance jagora ne, qanitan, mai tawali'u, mai da'a ga Allah, qanitan lillahi hanifa, sannan kuma ya karkata zuwa ga hanyar shiriya ta daidai, ya kaucewa dukkan wata hanya wacce take bata. Hanifa kenan. Ita ce wannan hanya Hanafiya, hanya da ta tafi kai tsaye zuwa ga tauhidi, ta bauɗewa shirka. Sai Allah ya ce walam yakun minal mushrikin, bai cikin mushrikai Annabi Ibrahim. Allah ya ce shakiran li an'umihi, Annabi Ibrahim mai yawan godiya ne bisa ni'imomin Allah madaukin sarki. Allah ya ce ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wahadahu, sannan ya shirye da shi ila siratin mustaqim, ya zuwa ga hanya madaidaiciya. Kenan wannan ya nuna wannan hanyar ita ce hanyar Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
To ka zo. Allah ya ce wala qad haqiqa mananna, mun yi ni'ima, in ji Allah madaukin sarki, ala Musa, akan Annabi Musa, wa Harun, da Annabi Harun. Wa da ƙani ne. A nan ne aka samu an baiwa wa annabtaka, an baiwa ƙani annabtaka, ya roƙi Allah cewa yayansa ma a bashi, saboda aikin alheri ne na addini. Da gwamna aka ba ƙanin, ba zai ce a ba yayansa deputy gwamna ba, amma da yake aikin alheri ne, annabtaka ce da aka bashi, sai gashi ya roƙi Allah madaukin sarki ya ba yayan, yayan ma kuma Allah ya karɓa. Tsakanin su shekara ɗaya. Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Haƙiƙa mun yi ni'ima, mun yi baiwa ga Annabi Musa, mun yi ni'ima, mun yi baiwa ga Annabi Harun. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Mun tseratar da su su biyun nan da mutanensu daga bakin ciki mai girma, lokacin da Fir'auna ya shirya da sojojinsa za su yi wa Annabi Musa da jama'a sayan kan kashin biki. Allah ya halakar da Fir'auna, ya tsallakar da Annabi Musa da jama'arsa. Shine wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Allah ya ce wa nasarnahuma fakanu wa nasarnahum fakanu humul galibin. Allah ya ce sannan mun taimake su, sai suka zama su suka samu rinjaye, har ƙarfin Fir'auna da ƙarfin gwamnatinsa da ƙarfin sojojinsa, Allah ya ce muka karya su, muka taimaki Annabi Musa da Harun da jama'arsa. Allah ya ce wa atainahum alkitabal mustabin. Sannan muka ba su littafin at-Taura, littafin da ya bayyana shari'a dalla dalla, ya bayyana musu duk abin da suke buƙata na shari'a wanda za su bauta wa Allah madaukin sarki da shi. Sai Allah ya ce wa hadainahuma as-siratal mustaqim. Sannan muka shiryar da su hanya madaidaiciya. Ashe kun ga siratal mustaqim ita ce hanyar Annabi Musa, siratal mustaqim ita ce hanyar Annabi Haruna. Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'ati.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Wani wurin ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wani wurin ya ce wa inna Allaha rabbi.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Waɗannan duk mangaru ne na Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam yake cewa lalle Allah Huwa rabbi wa rabbukum a cikin aya ta farko da Allah ya karanta mana. Shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bautata masa. Haza siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya. Ashe Annabi Isa akan hanya madaidaiciya yake. A waccan ayar ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, kuma lalle Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Haza siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya. Ashe kun ga hanya madaidaiciya ita ce hanyar Annabi Isa alaihi salam. Alarama, a cikin Suratul An'am sai Allah madaukin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Kazo. Kun ga waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, sai da Allah ya lissafo annabawa guda ɗaya ɗaya, annabi 18. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Aka fara da Annabi Ibrahim. Narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawud wa Suleiman wa Ayyuba wa Yunusa wa Yusufa wa Musa wa Harun. Mun samu annabi guda nawa? Guda 10. Gaba aka ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas. Mun samu annabi guda nawa? Guda 14. Daga nan sai aka ce wa
وإسماعيل
wa Isma'il wa Yasa wa Yunusa wa Luda. An samu annabi guda nawa? Annabi guda 18. Duka annabawan nan guda 18, Allah ya ce wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Mun zaɓe su sannan mun shiryar da su bisa hanya madaidaiciya. Wannan shi zai gwada maka cewa siratin mustaqim ashe ita ce hanyar annabawan Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya. Hanya ta gaba da za ka gane siratin mustaqim ita ce hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce hanyar Abubakar radiyallahu an, ita ce hanyar Umar radiyallahu an. Duk lokacin da kaga hanya akwai zagin Abubakar a ciki, akwai zagin Umar a ciki, to wannan hanya ba ta cikin siratin mustaqim. Ya za ka gane wannan? A Suratul Fatiha da muka ce ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Da aka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Kamar an tambayi Allah wace ce hanya madaidaiciya, sai Allah ya ce siratal ladzina an'amta alaihim, ita ce hanyar waɗanda kai musu ni'ima. Kenan kana so gane hanyar madaidaiciya, ita ce hanyar waɗanda Allah ya yi wa ni'ima. To tambaya nan gurin, su wane ne wanda Allah ya wa ni'ima? Allah ya bayyana mana su a cikin Suratul Nisa'i.
نعم.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, sai Allah ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima. To su wane ne waɗannan alladhina an'ama Allahu alaihim ɗin nan? Sai Allah ya ce minan nabiyina, daga annabawa. Na'am. Kenan da kace ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allahu alaihim, to allazina an'ama Allahu alaihim ɗin nan su ne minan nabiyina, annabawa. Kenan duk hanya da ta saba wa hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba siratal mustaqim ba ne. Da ka samu kanka kan bid'a, ba sunanka kana kan siratal mustaqim ba. Sai aka ce wa siddiqina, da siddiqai. Sayyidina Abubakar siddiqi ne ko ba siddiqi ba ne? Siddiqi ne. Saboda haka in kana kan hanyar Sayyidina Abubakar, to kana kan siratal mustaqim, don yana cikin allazina an'ama Allahu alaihim, waɗanda kace ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allahu alaihim. Idan kaga cewa addininka akwai zagin Sayyidina Abubakar a ciki, sunan addininka ba siratal mustaqim sunan addininka ba, bata sunan addininka. Minan nabiyina was siddiqina, sai aka ce wa shuhada'i. Sayyidina Umar shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Shahidi ne. Sayyidina Usman shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Shahidi ne. Sayyidina Aliyu shahidi ne ko ba shahidi ba ne? Shahidi ne. Kenan idan kana so ka gane kan siratal mustaqim kake ko ba kanta kake ba, duba ka ga hanyar da kake kai. Tana kan hanyar Sayyidina Umar, tana kan hanyar Sayyidina Usman, tana kan hanyar Sayyidina Aliyu, waɗannan shahidai, ko ta ci karo da hanyar da suke kai? In ka samu ta ci karo da hanyar da suke kai, to ba kan siratal mustaqim kake ba. Kenan siratal mustaqim ita ce hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce hanyar Sayyidina Abubakar, ita ce hanyar Sayyidina Umar, ita ce hanyar Sayyidina Usman, ita ce hanyar Sayyidina Aliyu radiyallahu an. Kuma haka suka rayu, haka Allah maɗaukin sarki ya sa ƙauna da auratayya da sirkantaka tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk wanda yake addinin Shi'a ba kan siratal mustaqim yake ba, domin addini ne na zagin Sayyidina Abubakar, addini ne na zagin Sayyidina Umar, addini ne na zagin Sayyidina Usman, addini ne na cin mutuncin hashi karan kansa Sayyidina Aliyu. Ba addinin siratal mustaqim ba ne. Ƴan Shi'a babu irin zagin da ba su yi wa Sayyidina Abubakar ba. Hasali sai da ta kai matsayin da Sayyidina Abubakar suka ce wai shedan wai yana sa yatsansa a cikin duburan Sayyidina Abubakar. Wai duk wanda shedan yake sa yatsansa a cikin duburansa sai yayi luwaɗi. Saboda haka Sayyidina Abubakar ɗan luwaɗi ne. Suka ce Sayyidina Umar yana da wani ciwo, in ciwon ya tashi ba yadda za a iya samu sauƙi, wai sai ya je an yi luwaɗi da shi kafin ya samu sauƙi. Suka ce wai Sayyidina Umar karuwa ce ta haife shi. Ba irin zagi da cin mutuncin da ba su yi wa Sayyidina Abubakar ba, ba irin zagi da cin mutuncin da ba su yi wa Sayyidina Umar ba. Wai me yasa? Ba dan komai ba, saboda sun san babu waɗanda manzon Allah yake ƙauna kamar waɗannan. Wanda ya so su da ƙaunar manzon Allah ya so su, wanda ya ƙi su da ƙiyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya ƙi su. Saboda haka ya ku bayin Allah, idan kuna so ku samu kanku akan siratal mustaqim da Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, to sai kun tabbatar da cewa hanyar da kuke kanta ta yi daidai da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi daidai da hanyar annabawa, sannan ta yi daidai da hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar Abubakar, hanyar Umar, hanyar Usman, hanyar Sayyidina Aliyu. Alama ta gaba da za a gane siratin mustaqim da ita shine babu shirka a cikin ta, tauhidi ce. Duk hanyar da ka ɗauka da sunan kai musulmi ne, aka samu akwai shirka, ba ta Allah da bauta ba, an rarumo, an rarumo, an hargitsa, to baka kan siratin mustaqim. Saboda hanyar siratin mustaqim hanya ce ta kaɗaita Allah maɗaukin sarki shi kaɗai da bauta. Ya za mu gane wannan? A suratu Yasin Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani Adama.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani Adama, ashe ban yi alƙawari da ku ba ya ku yayan Adam, Allah ta'budu shaytan, cewa kar ku kuskura ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, Lalle shaiɗan a gare ku abokin gaba ne mai bayyana gaba. Sai Allah ya ce wa ani buduni, ban yi alkawari da ku ba cewa ku bauta man ni kadai in ji Allah, ku kadaita ni da bauta in ji Allah. Allah ya ce kadaita ni da bauta ba shirka, haza siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Kenan duk hanyar da kaga akwai shirka a ciki ba hanya madaidaiciya bace, ba ta cikin siratin mustaqim, ta zama hanya ta hallaka. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu daga shirka.
Amin.
Yana daga hanyar da ake gane siratin mustaqim, za a ga hanyar Allah ake riƙewa gamgam. Zaka ji ya ce ka riƙe Allah shi kaɗai, baka zama kan siratin mustaqim sai ya zama Allah shi kaɗai ka riƙe, Allah da shi ka dogara, ga Allah ka koma gaba ɗaya 100%. To lokacin ne za a ce kana kan siratin mustaqim. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah gamgam, ya kankame wa Ubangiji, Allah ya ce faqad hudiya, to wannan hakika an shirye da shi zuwa ina? An shirye da shi ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Wannan shine hanyar da ake iya gane siratin mustaqim saboda muhimmancinta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yi wa sahabbai bayani akan ta, sai da ya zana musu a ƙasa domin su fahimci hanyar saboda muhimmancin hanyar. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Sai Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah yake muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa. Takawa ita ce daraja ta kololuwa da bawa yake samu. In Allah ya kai ka daraja da matsayi na takawa, to shikenan an riga an gama. Bukatunka na duniya da lahira babu wacce bata tabbata ba. Duk abin da kake nema zaka samu. In daraja kake nema, da ka samu takawa an gama. Allah ya ce inna akramakum indallahi.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce inna akramakum, lalle mafi girma a cikin ku, mafi daraja a cikin ku, indallahi, a wajen Allah. Allah ya ce atqakum, shine wanda ya fi ku takawa. In ka fi ni takawa, ko na fi ka karatu, ka fi ni daraja a wajen Allah madaukakin sarki. In ka fi ni takawa, ko na fi ka yawan jama'a, ka fi ni a wajen Allah madaukakin sarki. In na fi ka takawa, duk abin da ka fi ni a duniya aikin banza ne, na fi ka daraja a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda inna akramakum indallahi atqakum, shi Allah da kansa ya ce mafi girma mafi daraja a wajensa shine wanda ya fi mu takawa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ko a lahira kuma wanda ya fi ka takawa yana sama da kai. Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Allah ya ce masu takawa su ne sama da kowa ranar tashin alkiyama. Za ka ga nan duniya ka rena mutum hankali, rigar ka tafi tashi kyau, ka fi shi shiga mota mai kyau, ka fi shi katon gida, ka fi shi yawan magoya baya, ka fi shi cin abinci mai daɗi, ka fi shi shan farfesu. Amma sai an je wajen Allah ran tashin alkiyama, in ya fi ka takawa sai ka gane ashe ya ma nisa ba tare da ka sani ba. Sai gane tazarar da ke tsakaninku ta yi nisa, ashe kai baka yi ba ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Idan kana neman tsari daga shaidan, ka riƙe takawa. Innal ladhina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytan.
الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Idan kana son tsallakewa daga siradi, riƙe takawa. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Siradi yana da ban tsoro a ranar tashin alkiyama. Hanya kenan guda ɗaya da ake bi in za a je aljanna, kuma a saman wutar jahannama yake. Bai kai gashi kauri ba, ya fi reza kaifi, yana lilo a saman wutar jahannama. Kuma sai na bi ta wurin, sai ka bi ta wurin. Akwai bayin Allah da za su wuce za ka ɗauka walƙiya aka yi. Akwai waliyan Allah da za su wuce za ka ɗauka kibiya aka harba. Akwai waɗanda za su taho kamar ana gudu kan doki. Akwai wanda zai zo kamar mutum na gudu. Akwai wanda zai zo da rarrafe. Akwai wanda zai zo da jan ciki, ko ina ya ƙarshe.
Manzon Allah ya ce fa makdushun najin wa mukardasun fi jahannam. Akwai wanda ko ina siraɗi ya yayyanke shi, ya kakkarce shi, ya kwakushe masa nama, amma dai ya tsallaka. Da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama. Wa mukardasun fi jahannama. Akwai kuma da za a yi kulin kulin rakiya da shi ya faɗa wata jahannama a wannan wuri. Allah ya ce kowa sai ya bi ta wuri, sai na bi, sai ka bi, sai kowa ya bi. Ko annabawa ba su tunawa da matansu yayin da suke kan tsiraɗi, ba sa tunawa da 'ya'yansu. Ba annabin da zai tsallaka siraɗi ya wayo ya tambaya ina matar shi. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne zai tsallaka siraɗi ya wayo ya kalli al'ummarsa, ga mu nan muna tahowa, wasu na tsallakowa, wasu na fadawa. Annabi mu dan tausayi yana addu'a yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Amma Allah ya ce yana tabbatar mana da cewa summa nunajjil ladzina taqaw. Allah ya ce masu takawa duk wannan gugurmayar ta siradi sai mun tsallakar da su, inji Allah madaukakin sarki. In kana neman tsari daga wuta, riƙe takawa. Fa anzartukum naran talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
Kun ji Allah ya ce wa sayujannabu al-atqa, mai takawa shi zai tsallake, zai tsira, ba zai shiga wutar jahannama ba.
نعم.
Allahumma ja'alna minal muttaqin. Idan aljanna kake so, riƙe takawa. Innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Wani wurin ya ce innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wani wurin ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Mun ji wannan, innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
A ina?
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Wani wurin ya ce innal lil muttaqina inda rabbihim.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wani wurin ya ce inna lil muttaqina mafaza.
إن للمتقين مفازا.
Allah ya sa muna ciki. Ashe idan kana neman aljanna cikin sauƙi, riƙe me? Attaqwa. Shi yasa Allah da ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Ita sai aka cika ta da takawa, domin kamar ita ce ta daura wayancan wasiyoyin gaba ɗayan su. Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.